Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa, bari in ɗan ƙara ba mu wata ‘yar shawara kaɗan. Daga sanda ka fara neman budurwa, ka tsaya a lokacin, ka tsaya ka nutsu. Ka tsaya ka nutsu, ɗan uwa, sosai, sannan ka san wace irin mace za ka kula. ‘Yar wace gida ce, yanayin mu'amalarta da ‘yan uwanta, yanayin mu'amalarta da maƙotansu da kuma al'ummar gari baki ɗaya. Idan ka tashi neman budurwa, ɗan uwa, ka tsaya ka nemi ta kirki, domin kuwa budurwar kirki ita ke zama matar kirki. Kowanne yana da burin cewa yana so ya auri matar kirki. So wannan hanya ce kaɗai za ka iya bambance matar kirki. Idan ka samu yarinya, ka ga yarinya budurwa mutumiyar kirki sosai, to insha Allahu rabbi ina tabbatar ma irinsu ne suke zama matan kirki in ka aure su. A yayin da ka yi soyayya da budurwa mutumiyar kirki, gidan mutunci, gidan kirki, wanda suka san me suke yi, to ina tabbatar ma insha Allahu ba za ka yi nadamar soyayya ba. Soyayya daban, aure daban. Za ka iya soyayya da budurwa, ka gama soyayya, ku gama soyayya kamar za ku cinye juna tsabar son junanku, but amma Allah ya rubuta ba ita ce matarka ba. So idan Allah ya taimake ka, ka yi ƙoƙari tun a farkon fara soyayyarka ka nemi ta kirki, so ko da Allah ya rubuta ba matarka ba ce, insha Allahu rabbi ba za ka yi nadamar haɗuwarka da ita a rayuwarka ba. Maybe a cikin mu'amalar ku sanda kuke soyayya za ta koya ma abubuwa da dama, kai ma ta koya daga gare ka, za ta koya ma halaye na kirki, sannan za ta baka gudunmawa a cikin rayuwarka domin ka gina rayuwarka, sannan za ta baka shawarwari da dai abubuwa da dama, gudunmawa a cikin rayuwarka, wanda hakan zai taimaka ma sosai ka ga ka gina rayuwarka sosai. But amma idan ka nemi mutumiyar banza, ka bi yarima a sha kiɗa, ko ka bi ‘yan matan zamani, ka bi ƙyalƙyal, ko ka bi dai ruɗin zamani, ɗan uwa, so za ka yi nadama sosai. Irin su ne za ka ga mutum ya yi soyayya da mace, ya kashe mata maƙudan kuɗi, daga zarar da ya tuna ta ma ga yana kuka da sauran irin waɗannan abubuwa, ka ga ya shiga nadama da sauransu. Wanda daga ƙarshe ma wani da ya yi soyayya yana 25 years zuwa 28, 30, an riga an yaudare shi, sai ya dinga kallon mata duk haka suke, sai ga har in ba a yi wasa ba ya kai irin 30 wani abu har zuwa 40 baya ma sha'awar aure, saboda already ya je ya haɗu da ‘ya'yan mutanen banza sun gwada shi. So ɗan uwa, wannan shawara ce, ka tsaya ka natsu, ka san wa za ka zaɓa a matsayin budurwa. Ɗan uwa, ba ma budurwa kaɗai ba, hatta abokin mu'amala da kuma abokanai na yau da kullum, ka san da wa za ka yi, ka san da wa za ka yi, ɗan uwa. Domin waɗannan su ne tasiri, su ne ginshiƙin rayuwarka. A duk sanda ka shiga cikin mutanen banza, to ina mai tabbatar ma za ka rusa rayuwarka ne. Haka zalika in ka kusanci mutanen kirki, to ina mai tabbatar ma insha Allahu kai ma za ka zama ɗaya daga cikin mutanen kirki. So ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa da budurwa mai tarbiyya wacce ta san me take. Insha Allahu za ta baka gudunmawa sosai da sosai a cikin rayuwarka ko da ba ku yi aure ba. A cikin mu'amalarku da budurwarka, ko da Allah ya ƙaddara ya kawo wani dalilin da ya hana ku ku yi aure, duk in ka yi mu'amala da mutumiyar kirki, to ina mai tabbatar maka ko da baka aure ta ba, zumuncinku zai ɗore. Idan ba mu manta ba, mun san hadisai da dama da Manzon Allah yake magana akan zumunci, kuma mun san meye matsayin zumunci a cikin addinin mu. Akwai wancan tagomashi na zumunci da ya ɗaure da kuma alkhairin da ya faru tsakaninku da kai da ita a yayin da ake ƙoƙarin ƙulla soyayya na aure ɗin. Kuma har Allah ya ƙaddara hakan bai faru, bai tabbata ba, ko Allah ya ƙaddara ba matarka ba ce. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya sa mu dace.